بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa al'umman musulmi na duniya gabaki ɗaya, ina mana barka da haɗuwa a wannan majalisi mai albarka da yake kan manhaji na YouTube. Wannan islamiyya da muka kira ta da suna Abu Salma TV, wanda a cikinta za mu ringa gabatar da darussa na ɗalibai na sama da na ƙasa. Alhamdulillah, yau za mu fara karatu na farko a matsayin darasi a wannan feji mai albarka. Za mu fara da littafin Mustalahul Hadis. Littafin Mustalahul Hadis littafi ne da yake koyar da ilimi na hadisi. In an ce ilimi na hadisi, ba ana nufin kawai ka karanta matanin hadisin, min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, kawai ka ce shikenan ka san fasarar ka wuce. A'a, in an ce mustalahul hadis, ilimi ne wanda zai bambance ma, ya koya maka ya za a yi ka ringa gane hadisin da ya inganta sahihi, da hadisin da yake hasan a martaba ta biyu, da hadisin da yake kuma da'ifi, da kuma hadisin ma da yake maudu'i, wato na ƙarya wanda ba mahi da asali. Ya ake yi ake gane? Wai malamai ya suke gane hadisi ya inganta ko bai inganta ba? A'a, kallon shi suke yi kawai su ga bai kwanta masa a rai ba, ya saɓa wa hankalinsu, ba ma zai yiwu a ce annabi ya faɗa ba, su ce hadisin nan bai inganta ba? Ko kuma a'a, waɗansu ƙa'idoji ne aka shimfiɗa, hadisi sai ya cika su sannan zai zama an karɓe shi a yadda daga annabi yake? Sannan to ya aka yi aka shimfiɗa ƙa'idojin, da ya aka samar da ƙa'idojin? Wannan ilimin na mustalahul hadis, duk ɗalibin ilimi yana buƙatar sa, zai koyi ilimi mai muhimmanci game da shi. Don haka akwai littafi da za mu ringa karantawa. Dukkan wanda ya ci karo da wannan bidiyon sai ya yi ƙoƙari ya mallaki wannan littafin. Zan nuna mana hotonsa, gashi, wato Mustalahul Hadis na babban malamin mu Usaimin da kuka sani. Littafin Usaimin ne, Mustalahul Hadis, kamar yadda kuka sani. Wannan littafin na Mustalahul Hadis ba shi da wani wahala, kuma ba kun gani ɗan ƙarami ne, ba wani babban littafi ba ne, kun gani ko? Duka ba wani babban littafi ba ne ba. Kuma da izinin Allah, idan wato da ke malamin yana da, duk wanda yake karanta littattafan Usaimin zai san cewa iya da larabci mai sauƙi, kuma yana da wato hanya ta isar da saƙo ka gane cikin sauƙi, ba sai an ma dogon bayani ba. Bayanin da za a je ka gani a wani littafin an yi shafi 2, Usaimin a rabin shafi sai ima yanda za ka gane, ka ji abin ya fito ma fili kamar rana lokacin azahar. Saboda haka wannan littafin za mu karanta, idan mun gama kuma za mu shiga wani bi iznillahi ta'ala. Kuma ba dole ba ne mu tsaya iya kansa, gobe ma za mu iya sa wani littafin na Mustalahul Hadis, saboda ɗaliban da suka wuce matakin wannan littafin su ma ya zama suna da littafin da suka sa suke karanta. Don haka ba kowane fanni in ka ga mun ɗauko, ba littafi ɗaya za mu sa a fannin ba, saboda mun san mutane ne mabambanta, kowa da matakin iliminsa. Babban abin da muke fata, duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon ko ya ci karo da irin wani abu da ya gani daga wannan feji na Abu Salma TV, idan baƙon zuwa ne ya yi subscribing, saboda duk ilimin da kake fatan ka samu, bi iznillahi ta'ala za ka samu wannan karatun a wannan fejin daga gurin malamai daban-daban. Ba ni kaɗai ne malami a wannan islamiyyar ba, akwai masu koyar da larabci, akwai masu koyar da kaza, akwai masu koyar da kaza, akwai masu koyar da nahawu, akwai masu, don haka dai akwai masu koyar da Qur'ani, akwai masu koyar da haɗa baƙi, akwai masu koyar da tajawidi, akwai masu kaza da kaza, akwai masu koyar da hadisi sama da ƙasa. Don haka dai a duk wanda ya gani muna roƙon ya mana subscribing, kuma in ya samu dama ma ya sharing na wannan irin bidiyon namu in ya gani zuwa group daban-daban, saboda ɗalibai su shigo, saboda mutane ake. Kamar yadda na faɗa, za mu fara da littafin nan na Mustalahul Hadis na Usaimin. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu fara a sa'a. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon faɗin daidai. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya tsaida mu akan faɗin daidai da aikata daidai, ya tsare mu daga zamewa. Abin da kuma muka jahilta, muna roƙon Allah ya ƙara mana ilimi daga cikin iliminsa don mu faɗi abin da yake shine ilimi ya tabbatar. Kamar yadda muka faɗi, ‘yan uwa, za mu fara karanta wannan littafin na Mustalahul Hadis. Littafin Mustalahul Hadis a zan ringa karantawa. Na so ma a ce na sa hoton a shafin da za mu karanta, saboda wanda ba ta littafin ya dinga kallo a bidiyon, amma zai cika gurin ya zama ba za ku iya. To amma dai wataƙila ala kulli halin za mu kai ga Samar da tsarin da za mu ringa yi, mu ringa sa hoton shafin da za mu ringa karantawa, yanda kana sauraron mu kana kallon larabcin. Amma ɗalibin ilimi mai ƙwazo ma, duk littafin da aka sa sayowa zai yi dan iya so ya sauke shi. Kuma ko baka zo da littafin ba, in kai shiru zaka fa'idantu, zaka gane wasu ilimummuka cikin sauƙi wanda da kake ganin su kaman a sama. Sai ka dinga jin ka kawo hadisi kawai mutum sai ya ce maka ai hadisin da ya kawo bai inganta ba, wataƙila ma ƙarya yake ma. To yanzu ga wani ilimi da zai koya ma yanda zaka gane ya aka hadisin bai inganta ba. Wannan ya ce kaso na farko a cikin wannan littafi a mustalahul hadis, ya ce mustalahul hadis, wato mustalahul hadis, sai ce ta'arifuhu, za mu yi ta'arifin sa, me ma ake nufi da mustalahul hadis din. Na biyu sai ce fa'idatuhu, za kuma mu yi bayani akan fa'ida, ma'ana meye amfanin ilimin na mustalahul hadis, meye ma amfaninsa, shine fa'ida. Ina fatan yan uwa sun fahimta. To bisa ga wannan sai malam ya ce zai ɗauki na ɗaya. Na ɗaya me ya ce? Zai yi ta'arifi akan maye ilimin mustalahul hadis al-irabi, wato a istilahi na malamai, me ake nufi in an ce mustalahul hadis. Ya ce shine abu na farko da zai yi ta'arifi ma in an tambaye ka a matsayin ka na ɗalibin ilimi, kai da kake cewa hadisi bai inganta ba, kai da kake cewa kaza, kai kake cewa ilimin, to muna so kai mana ta'arifi, in an ce ma mustalahul hadis me ake nufi? Ka san wani kawai haka zai gaya ma, ka yi littattafai wajen 10 amma sai ka kasa amsa masa saboda baka san mai ma ake nufi da mustalahul hadis ɗin ba. Dan haka shikenan ka faɗi duk ilimin da kai a ciki. To mu ce kama fara haddace wannan fa'idar, in an ce ma mustalahul hadis ma me ake nufi? Sai ya ce mustalahul hadis ilimun yu'rafu bihi halu rawi wal marwi min haythul qubulu wa radd. Yace mustalahul hadis ilimun, wani ilimi ne, yu'rafu bihi halin rawi, wanda da wannan ilimin ake sanin halayya ta rawi, wato wanda yake rawaito hadisi, wal marwi, da kuma wanda ake rawaito hadisin daga gurinsa, min haisul qubuli wa raddi, ta yanda za a ga cewa ma a iya karɓa ko ba za a iya karɓa ba. Shikenan, kun ji abin da ake nufi. In an ce maka wane me ake nufi da mustalahul hadis, sai ka ce ilimun yu'rafu bihi halin rawi wal marwi min haisul qubuli wal raddi. In an ce da Hausa fa, da Hausa zaka gaya mana, sai ka ce ma'ana mustalahul hadis wani ilimi ne wanda da shi ake iya gane halayyar rawun da ya rawaito hadisin da wanda aka rawaito daga gurinsa, ta yanda za a gama za a iya karɓa ko ba za a karɓa ba. Shikenan ka cinye 100%. Ina fatan yan uwa sun fahimta cikin sauƙi, simple. Kaga ka fahimci meye mustalahul hadis ko? To sai kuma fa'ida, tunda ya ce abu na biyu zai faɗi meye fa'idar ilimin. In muka faɗi fa'idar sai mu takaita saboda kar bidiyon ya ringa yin tsayi dan ƴan uwa su ringa saurara kai ya gundure su. Sai malam ya ce fa'idar shi ilimin na in an tambaye ka to wane mun ji ka gaya mana mustalahul hadis, to muna so kuma ka gaya mana meye fa'idar ilimin, ma'ana meye amfaninsa in an yi shi wannan ilimin. Sai malam ya ce a ma'arifatu ma yuqbalu wa yuraddu min rawi wal marwi. Kaman ka tambaye shi sai ya ce maka in an tambaye ka meye fa'idar ilimin mustalahul hadis, kawai sai ka ce kawai shi amfaninsa ba shi da wani amfani illa ka san abin da za ka iya karɓa in an ce ma annabi ya faɗa, ka san abin da ba za ka iya karɓa ba. Shi amfaninsa kenan ilimin mustalahul hadis, ka san abin da za ka karɓa a matsayin sahihi, ka san abin da ba za ka karɓa ba saboda bai inganta ba. Idan ka san wannan ilimin, za mutum zai kawo hadisi a matsayin hujja, sai ka ce wannan hadisin bai inganta ba. In ya ce me yasa ka ce wannan hadisin bai inganta ba, sai ka ce da shi ga dalili, sai ka karanto masa, saboda dama ka san ta yanda ake gane hadisi sahihi. Saboda haka kana ba shi dalili sai ya zama ba molanka ka kawo ba, ilimi ka kawo da yake tabbatar da me, da yake tabbatar da cewa wannan hadisin bai inganta ba. Ina fatan ƴan uwa sun fahimta. Saboda haka wannan shine ilimin mustalahul hadis, ilimin yu'rafu bihi halur rawi wal marwi min haythul qubuli wa raddi. Wani ilimi ne da ake sanin Halayyar rawun da ya rawaito hadisi da halayyar wanda aka rawaito a gunsa, ta yanda za a ga shin za a karɓa ko ba za a karɓa ba, shine mustalahul hadis. Fa'idarsa shine amfaninsa kawai in gane abin da zan iya karɓa da wanda ba zan iya karɓa ba daga abin da aka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ba wani wahala, simple and easy. Ina fatan yan uwa sun fahimci wannan. Wannan islamiyya ce, don haka muka ce ba za mu dinga tsawaitawa ba. Ka tsaya ka fahimci wannan abin, in baka gane ba ka taro baya ka maimaita har ka ji abin ya fito ma fili muraran. Karatu na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. In kai haƙuri, dama ba da gaggawa ake tara ilimi ba. Kaka ga ina yin abu ya baka sha'awa a ilimi ka ce to ni ma har na zo cikin sati ɗaya, sati biyu. A'a, ya haƙuri ka ɗan bi wannan fejin na shekara ɗaya. Wallahi za ka yi mamaki, wanda yake ce ma jahili zai mamakin wai yau wane ya ilimi kuma bai shiga wata makaranta ba, bai san a ka shiga makaranta ba. Yan uwa, za mu dinga karantar da abubuwa kamar fiƙihu, hadisi, koyan larabci, koyan haɗa baƙi, koyan hukunce-hukunce na mata, jinin al'ada, zamantakewa ta aure, har ma da girke-girke. Na ba da dama cewa in kai ma kana da wata baiwa da Allah ya ma ta ilimi, ko ba aya da hadisi ba ne, ka yi min magana a comment section, ka bi ni ta ka bar lambar ka, zan ma magana a WhatsApp. In kana da wani ilimi da zaka iya koyarwa, to sai ka ringa yi bidiyo kana turo min, kuma zan ringa ɗora shi a wannan page dan yan uwa su ƙari, in dai na tabbatar wannan abin ilimi ne. Dan haka ku tura wa matanku link ɗin wannan group ɗin, ku yi musu forwarding su higo su yi subscribing, su danna alamar ƙararrawa. Za su dinga, zai zama in kai haka, ƴan uwanka da abokanka da matanka da ƴaƴanka ka sa su a wata islamiyya kuma suna gida ba tare da sun fita kana tsoron wani abu ba. Kuma ka fita a gaban Allah Maɗaukakin Sarki ba zai tuhume ka da cewa dan me baka sa su a makaranta ba. Ka tura musu wannan su zo su yi subscribing su shigo wannan islamiyyar, bi izinin Allah, da izinin Ubangiji subhanahu wataala za su fa'idantu, za su ƙaru da ilimi. Kuma in ka ji an turo bidiyon da bai dace da abin da ka zo ka koya ba, kaga ba za ka saurara ba. Gobe in an turo wanda kake so za ka saurara. Ba abu ɗaya za mu dinga koyarwa ba, kowane fanni kake so. Kaga wannan sai abin da kake so za ka tsaya ka kunna ka saurara. Ina fatan yan uwa sun fahimci wannan. Saboda haka za mu taƙaita a nan. Kamar yadda na faɗa, muna roƙon gudunmawar ƴan uwa, tunda wannan makarantar sabuwa ce da aka buɗe, ba ma wanda ya san da ita sai ku ɗaiɗaiku. Da Allah duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo ɗin, da Allah muna roƙon zai yi subscribing, sannan kuma zai yi sharing zuwa group group ɗinsa na WhatsApp da kuma ƴan uwa da abokan arziki ta private, ya tuttura musu, ya kuma gayyaci waɗansu cewa su higo su yi subscribing, saboda muna son mu ga tarin ɗaliban, saboda ya zama cewa akwai ɗaliban da ake karantarwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, dukkan wanda ya wannan aikin, Allah ya sa mu samu ladan tare da shi, saboda dama a musulunci ya gaya mana addallu alal khairi ka fa'ili, wanda yi nuni zuwa ga wani aikin alkhairi to kaman wanda ya aikata ne. Don haka dan uwa, wannan aikin alkhairi ne, sadaqatu jariya ce. Ko bayan ka mutu, in ka gayyato mutum cikin wannan group ɗin ya shigo ya yi subscribing yake saurara, wallahi ko kana kabarin ka, duk ran da aka yi karatu ya saurara ya karu, sai an rubuta maka lada. Ladan ka ba zai taɓa yankewa ba, ko wani ya je ya koyawa. Don haka muna roƙon wannan gudunmawa ga dukkan wanda ya ci karo da irin bidiyon mu da yake wannan group ɗin, da Allah ya tura wa ƴan uwa da abokan arziki zuwa duk wani group da yake ciki ya yi sharing. Muna fatan kuma shi ma wanda yake cikin group ɗin na WhatsApp ko wani guri, in ya gani shi ma zai ba mu wannan gudunmawar ne ya tuttura zuwa ko ina. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa abin da muka faɗa ya zama mai amfani gare mu duniya da lahira. Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu, ya amfanar da duniyar musulunci gabaki ɗaya da abin da muka karanta. Bi iznillahi ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya a darasi na gaba na wannan littafin. Ba dole ba ne bidiyo na gaba ya zama akan wannan littafin ne, wataƙila da yamma ma za ku iya ganin mun ɗora bidiyo kuma a wani babi wanda ba babin wannan karatun da muka yi ba. Wataƙila gobe ko jibi sai kuma mu ɗora daga kan wannan karatun da muka tsaya. Amma dai kullum za a samu bidiyo da izinin Allah wanda za a fa'idantu. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana albarka, ya wa rayuwar mu albarka, ya ba mu shugabanni na gari, ya sa mu gama da duniya lafiya, ya tsare mu daga dukkan sharri, ya wa rayuwar mu albarka, ya raba mu da ƙuncin rayuwa da talauci da wahala duniya da lahira. Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa kawunan mu a matsayin mu na al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.